Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Takobin Izza, littafi na 12, kashi na biyu, wanda kuke sauraro daga bakin dai Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi a inda muka tsaya a shirin da ya gabata kwanakin baya. Gimbiya da Isa ta yi ajiyar zuciya ta ce da Yarima Furna, tabbas na da jarantarka, amma fa ka sani aljani Zalkiru shekarunsa 900 a duniya. A iya wannan shekarun nasa ya yi yaƙoƙi 19,000, ya kara da manyan aljannu, hatsabibai, shaiɗanu wanda suke ba duniya tsoro, masu ji da ƙarfin tsafi da hatsabibanci. Amma aljani Zalkiru ya yi galaba a kansu sau ɗaya, babu wani jarumi mutum ko aljan da ya taɓa kai shi ƙasa. Kuma ita ma Zalkira kamar ɗan uwanta, shekarunta 8,900, jarumtarta ma ana cewa ta fi da ɗan uwanta, domin in ta fusata tana babbake yanki guda, tana kifar da alƙarya. Jin haka Yarima Furna ya numfasa ya ce, ko da su ne sarakunan ƙarfi na wannan duniya, ko da a ce ba taɓa samun wanda ya tanka musu ba a duniya saboda ƙarfinsu na shu'umanci da cikar sadaukantakarsu. Ya numfasa ya ce, to ni Yarima Furna jinin Funari, na yi rantsuwa da ƙima darajar ƙabila ta. Ya yi tsawa yana cewa, abokai, ku shirya shirin tafiya. A tare aljannu bakwai da suka rage, Ibtalu, Kibtalu, Wajulu, Ujulu, Dubwalu, Matalu, Durwanu da kuma Tujajalu, suka miƙe tare gami da zara takubba, suka dubi Yarima Furna suka ce, babu gudu babu ja da baya, mun yi rantsuwa za mu taimake ka, ruwa da iska, rintsi da tsanani ba za su sa mu ja da baya ba. Komai masifa da bala'i sai mun raka ka duwatsun halaka domin ka ceto aljani Salkuru, kuma tare za mu yi yaƙi domin zuwa tsohuwar masarautar Sautar don ka mallaki takobin Izza, ka samu damar shigowa da jama'arka wannan daji domin gina birnin mutane a dajin Kandahar. Kalaman waɗannan aljannu bakwai sun yi wa Yarima Furna daɗi. Ya dubi aljannun ya murmushi ya ce, na gode abokai, tabbas kun zama wani ɓangare na, saboda haka ni da ku za mu yi wannan gwagwarmaya har ƙarshe, kuma in har na samu damar kafa birni a wannan shu'umin daji, to da ku za mu zauna. Gimbiyar Isa ta ce, hakan ya yi, kawai mu ɗauki hanya a tare. Suka ɗare dawakai suka dare dawakai su tara suka tsunduma cikin tafiyar ajali. Su kuwa su jaruma Sahana, Fatil da ‘'yar uwansa Fatila, Farkash da kuma jarumin maza Udwan da bokanya Ifiriya sun yi kwanaki 9 suna tafiya a dokar daji a bisa nufinsu na zuwa birnin Kogo domin su kashe Sarki Shirkan da nufin ɗaukan fansar mijin jaruma Sahana. Suna tafi sai suka riski wani babban tafki, ruwa ya kai ya komo fari kal, gwanin ban sha'awa. Da sauri suka nufi wannan tafkin domin dama ƙishin ruwa ya addabe su. Suna isa bakin tafkin suka sauka bisa dawakansu suka rusuna domin shan ruwa. Lokacin da suka yi nisa cikin shan ruwa, daɗin ruwan ya kama su, sai suka ji wani ƙaƙƙarfan motsi a bayansu. Da sauri suka miƙe tare da zare takubba tankari. Wani irin zafi ne da kauri ya gauraye ilahirin dajin ya ɗauka kar uba. Kwatsam ilahirin dajin ya ɗauki wuta, wata gagarumin wuta ne ta kewaye dajin, wutan da riƙa babbake manyan itatuwa da manyan namun dawa. Kai tsarar musibar wannan wuta, ko korama ta afkawa sai ta ƙone koraman nan ƙurmus. Tabɗijam, wutan ta mamaye ilahirin dajin, babu abin da ta bari, ko da dutse ne ta bi ta kai to fa sai ya murmushe. Wutar ta kewaye su jaruma Sahana sai kasance a tsakiyar wutan. Duk da riƙa matso su, hankalinsu ya tashi, tsoro ya kama su, fargaba ya kama zukatansu. Suna ganin tahowar ajalinsu gadan-gadan. Bokanya Ifiriya ta buɗe jakar tsafinta, ta ɗauko wani yizgan tsafi, ta kwarara ihu, ta sami karanto wasu sarƙaƙƙun kalamai tsofaffi da kalmomin tsafi. Tuni gumi ya rufe ta, can ta kwalma ihu ta sheƙa a guje ta nufi gabas, ta tunkari wutar. Tana zuwa dab da wutar sai ta nuna wutar da yizgar tsafin nan, shi wutar ta yi gabas ta tsaya guri guda. Bokanya Ifiriya ta nufi kudu, arewa, yamma, duk ta dakatar da wutan. Ta yi nasarar tsaye da wutar guri guda, amma dai har yanzu wutan na kewaye da su tana kuma ci gagga-gagga, tana riɓi tana toroko, babu hanyar fita.
Bokanya Ifriya ta dubi Sahana ta ce, "Ku samu nutsuwa, wutar ba ta da ikon sake motsawa. Kawai yanzu mafita za mu nema, wato yadda za mu keta wutar mu wuce, kar uba." Ai tana rufe baki sai suka riƙa jin ihu da hayaniyar dawakai ta kowane ɓangare na tashi a cikin wutan nan da ke kewaye da su danƙari. Ko da faruwan haka sai bokanya Ifriya ta kwalma ihu tana mai zagaye takobi gami da cewa, "Ku fidda takuba ku yi dakon maƙiya, tabbas za mu gwabza ƙazamin yaƙi da aljannun wuta, shaiɗanun aljannu da ake ma laƙabi da ƙare dangi." Ho a tana rufe baki sai ga wasu dingima-dingiman dawakai tamkar giwaye da wasu ifritan aljannu na bisa kansu suna fitowa daga cikin wannan wuta. Dawakan suka riƙa fitowa gabas da yamma, kudu da arewa tsawon daƙiƙa 300 suna keto wutar suna fitowa, suka kewaye su jaruma Sahana suna muzurai kamar sa ci babu. Bayan aljannun sun yi sahu sai ga shugaba Salfas ya keto wutar bisa wata ƙatuwar giwa yana sanye da kayan yaƙi tamkar zai halarci yaƙin duniya. Yana fitowa ya ƙare wasu jaruma Sahana kallo ya kece da dariya kamar ya dare. Tsawon lokaci yana babbaka dariya, can ya shiru tare da daka musu tsawa ya ce, "Kai ƙananan shaiɗanu, ku ne za ku yi jayayya da sarkin bokaye Uddai ko? Har kuna yunƙurin ƙwace abin da ke hannunsa, to ku sani ba shi ba, ba ɗansa ba, ba shi ba, ba ɗansa Boka Shafranu ba, ba kuma almajirinsu ba, Boka Uttaru, mu bayinsu ma masu musu hidima mun ishe ku, mun fi ƙarfinku. Ku sani babban boka yana can a cikin birnin Ƙoƙo yana ƙoƙarin ceto rayuwar sarki Shirkan da jaruma Sahana ta jefa cikin doguwar suma. Shi ne ya turo ni in yaƙe ku kafin shi da kansa ya je ya hallaka sarauniyarku da duk jama'arku baki ɗaya." Kai jarumi Fatil ya daka masa tsawa ya ce, "Kai wawa, jaki alade la'anannen bawa, ka sani mu 'yan ƙabilar Funari gagara gasa ne a fannin yaƙi, annoba ne, ajali ne na maƙiya." Ya nuna aljani Salfas da tsirin takobi ya ce, "Da kai da tawagarka yau ce ranar mutuwarku, sannan ba ma Boka Uddai ba, ko da sarkin sarakan duniya ne ko sarkin shaiɗanun duniya ko sarkin sadaukan duniyar mutum ko sarkin sadaukan duniyar mutum ne ko aljan, in dai ya shiga jerin maƙiyanmu to mu ne ajalinsa." Ya kawar zancensa da cewa mutane da aljannu suna gaba da mu ne domin cewa ƙabilarmu za ta mulki duniya wata rana. Ya ɗaga murya ya ce, "Haka rubutun Ubangiji ne, babu wanda zai iya sauyawa." Tirkashi. Kalaman Sadauki Fatil sun harzuƙa shugaba Salfas, ya kwarara ihu ya daka ma jama'arsa tsawa yana cewa, "Mazajen fama, dakarun ƙare dangi, ku afkawa tsinannun nan, ku tura su lahira." Tirkashi. Dakarun suka yi ma dawakansu ƙaimi suka faɗa wa su jaruma Sahana tabɗi, su ma suka yi ƙomaji suka tare su da sara da suka. Ho tuni ƙoran yaƙi ta motsa aka fara balbalin bala'i. Dakarun ƙare dangi suka kai ma su jaruma Sahana miyagun farmaki, su kuma suka wanzu suna karewa game da mai da martani. Sai dai matsala guda, a duk lokacin da dakarun Funari suka yi nasarar soka wa ɗaya daga cikin dakarun ƙare dangi tsirin takobi ko suka ko suka sari wani, sai abin ya zamo a banza domin takobi baya ratsa su. Kamar haske yake wucewa ba tare da ya cutar da su ba. Su ko shaiɗanun sun masu jaruma Sahana miyagun raunuka domin duk cikinsu babu wanda ba a mai sara biyu ba zuwa uku. Amma a haka ba su kare ba kuma ba su sare ba, suka cigaba da gwabzawa da maƙiya kayya. Ko da bokanya Ifriya ta gaida jama'a da suka galabaita ana neman hallaka su, shi ko Sadauki Salfas sai ƙyaƙyata dariya yake domin ya ga dakarunsa ne ke galaba. Hakan ne ya harzuƙa bokanya Ifriya ta kwarara ihu tare da ɗaga hannayenta sama ta saɓi suburbuɗo kalaman tsatsuba tana hanhama tana dandama. Can ta kwantsama ihu tare da ambaton wani sarƙaƙƙen suna tabɗijam. Tabbas tsafi gaskiyan mai shi ne. Sai ga wasu takubba guda tara sun bayyana a hannunta. Takubban jajaye jaje suke har suna fidda tururin wuta. Bokanyan nan ta ƙwala ma Funarawa kira sannan ta watsa takubban nan tara a sama. Ho ho, ai kamar wasu shaiɗanu tamkar jemagu, Sahana, Fatil, Fatila, Farkash da Sadauki Udwan a tare suka daka tsalle suka cafki takubban da bokanya Ifriya ta watsa musu sama tamkar zakuna suka duro a tare. Sannan suka yi ruri game da gunji suka afka wa maƙiya kayyasa tamkar goji kamar tangaran duk iblishin da suka.
Da suka sara da takobin nan sai ya tarwatse. Ho nan fa jaruma Sana ta ja dinka ta ture ta yi rumfa ta fara tura iblisai lahira. Tana kutsawa tana kutsawa tana rabawa iblisai mutuwa kyauta. Duk inda ta girma sai kaga aljanu na darewa suna fashewa gami da kamawa da wuta. Ta zamo guguwar annoba, duk inda ta ratsa sai an yi asara. Ho ho, haka jaruma Fatira ta yi ruri gami da ƙomaji ta faɗa wa gayyan aljannu ta riƙa datsan kawunansu da ƙasusuwansu. Tabɗijan, duk inda Fatira ta yi zariya ta kai ta dawo sai kaga aljannu na zuba. Haka Sadauki Fatil, haka Sadauki Falkash da jarumi Udwan suka kasance suna gargazan shaiɗanu. Ganin haka fa hankalin shugaba Salfas ya tashi ya kwarara ihu. Tabɗijan, yana rufe baki bokanya Ifriya ta bayyana a gabansa. Ƙiƙiƙaƙa kenan. Ya yi yunƙurin yin wani motsi amma ya makara, tuni ta soka mai tsirin takobi a ciki sai waje da hanjin tsinanne. Ya kwarma ihu tare da zubewa ƙasa matacce. Faruwar hakan ne gayyan aljannu suka riƙa fashewa suna ƙonewa ƙulmus. Cikin daƙiƙu 400 gayyan aljannun sun ƙone ƙulmus. Tsananin wuya da su jaruma Sana suka sha dukkan su durƙushewa suka yi bisa gwiwowinsu suna mai da numfashi da ƙyar. Rigarsu na zubar da jini kamar idaniyar ruwa. Da sauri bokanya Ifriya ta fidda wani sabon ƙoƙo ta buɗe jakar fatan ta ɗauko wani garin magani ta zuba a cikin ƙoƙon. Ta zuba wani jan ruwa da ke cikin wata ƴar ƙaramar buta. Take ruwan ya kama tausa yana jujjuyawa ta riƙa kumfa. Da sauri ta riƙa bin su tana ba su wannan ruwa. Tabɗijan, duk wanda ta ba ruwan ya kurɓa ya haɗiye sai ya miƙe tsaye garau babu gajiya a jikinsa. Raunukan jikinsu ma warkewa suke yi da ƙarfi da yaji. Ƙarfi kamar ji suke yi kamar ƙasa ba za ta iya ɗaukan su ba. Ya ji kamar zai iya tunkarar sadaukan duniya. Su kuwa sai Yarima Furna tuni sun yi doguwar tafiya na tsawon wuni guda a dajin Ifzar. Suna tafiyar ne a tsakankanin wasu manyan itatuwa masu girma na ban mamaki. Dajin a cushe yake da munanan itatuwa waɗanda suka haifar da sarƙaƙiya ta yadda ƙyar dawakai ke iya kurɗawa su wuce. Kwatsam yanayin dajin nan fa ya sauya daga zafi ya koma sanyi mai tsanani, tamkar sun tsunduma a cikin tekun ƙanƙara. Tsananin masifar sanyi itatuwa sun fara daskarewa suka daina kaɗawa. Tsabar masifar sanyi dawakai suka kasa motsawa. Yarima Furna ya ce, ya zama dole mu sauka mu taka da ƙafafunmu. Suna sauka sai sanyi ya ƙara tsananta ta yadda aka fara yayyafin ƙanƙara daga sama. Faruwar hakan ne Gimbiya da Isa ta kwalma ihu tana mai cewa dakariya azzaluman aljana Zulkira ita ce za ta bayyana. Tabbas ta zo da sabon salo na kisa. Haƙiƙa so take ta hallaka mu da azabar tsananin sanyi. Turka shi. Ai tana rufe baki sai aljana Zulkira ta bayyana dankari, girmanta ya zarce misali, muninta ba zai faɗu ba. Tana riƙe da wani murjejen mashi tamkar reshen bishiya. Zulkiya ta riƙa huci, wuta na fita a bakinta tana kumbura tana sacewa. Ta zuba mai Yarima Furna idanu tana gurnani. Yarima Furna ya kalle ta ya murmushi ya ce, ya dai shaiɗaniyar aljana, kina mamakin ganin mu ne a wannan shu'umin daji? To ki janye mamakin ki, sannan zaɓin ki ɗaya ne tak, shine kada ki kuskura ki ɗaga makaminki a kanmu. Lallai za ki mutu ki bar wannan duniya har abada. Jin haka aljana Zulkira ta bushe da dariya, a ƙarshe ta turɓune fuska cikin izza da gadara. Ta nuna Yarima Furna ta ce, wane yaro, wane uban yaro. Ta daka mai Yarima Furna tsawa tana cewa, ka yi hauka yaro, ka sani ni na sha bamban da irin iblisan da kake haɗuwa da su, kuma zan nuna maka cikar jarumtata da izzata. Ta ɗaga mashin hannunta sama ta yi girgiza ta yi kan Yarima Furna tana ihu. A tare Ibtalu, Kibtalu, Wajulu, Dujuwalu, Kumalu, Matalu da Gimbiya da Isa suka fidda takubba suka kalli Yarima Furna. Yarima Furna ya ce da su, mu je. A tare dukkan suka fita a guje tamkar an harba kibbau a cikin baka, suka tunkari aljana Zulkira. Ita ma ta cigaba da tunkaro su a guje. Tsabar masifa duk inda girma sai kaga itatuwa na kamawa da wuta, duwatsu na tarwatsewa. Kar uba. Tsabar gaggawa da ƙosawa shawara bai fi taku 10 su haɗu ba sai aljana Zulkira ta tashi sama ta jira tsakiyarsu. Wata ƙura ta tashi. Kar uba. Ibtalu, Wajalu, Dujuwalu, Kibtalu, Gimbiya da Isa da kuma uban gayya Yarima Furna suka faɗa wa aljana Zulkira da yaƙi mai taken sai gari ya waye.